Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, magana akan abin da ya shafi munazara ta ƙungiyar Izalar Jos da kuma Malam Idris Abdulaziz. An yi munazara jiya, har kuma an gabatar da kujera wadda take ɗauke da sunan Malam Idris Abdulaziz. To amma me ya faru ba mu ga malam a wajen wannan munazara ba? Sannan kuma me aka tattauna a wajen munazara? Wassalamu alaikum. Bismillah malam.
طيب، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan haka ‘yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya jama'a, kamar yadda na rubuta, lallai ƙungiyar Izala reshen Jos an ji kunya. Lallai an ji kunya. Wato ni wasu abubuwa ne guda biyu suka jawo hankalina. Na farko shine wato gwarzan ita ƙungiyar Izala ɗin wanda zai mata munazara ɗin, wanda bai iya faɗin sunan littafin ma da zai karanta ba. Wai a ce ƙungiya guda ce wannan wacce take danganta kanta zuwa ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai lokacin da aka yi zancen munazara, ka san a lokacin ne mala ake ƙure a daka ai. Lokacin da ake zancen munazara, to a lokacin ake nemo masu ƙwari, ake nemo manyan malamai. Lokacin da aka ce maka za a yi munazara da kai, to a lokacin ne za ka nemo manya-manyan malaman da kake ji da su, masu nauyi, waɗanda kake jinjinawa a sikelinka ka yabe su, kuma ka san za su fitar da kai kunya. A lokacin ne za ka ƙure a daka. Amma abin mamaki, wai ƙungiyar Izala reshen Jos da ta ƙure a daka sai ta ɗauko wanda wai ko jan baki ma wai bai iya ba, wai sunan littafi ma wai bai iya faɗa ba, wai sunan littafi bai iya karantawa ba. Bari ku ji da Allah ya kuwa.
Dan Allah ina kira ga ɗaliban ilimi su nemi wannan. Ba wai ƙungiyar Izala Jos ne ta fara cewa bai da kyau ba. Bayan wannan, in ka samu wannan littafi da ake kiransa, wannan littafi da ake kiransa, sunan wannan littafi Taisirul Allama Sharhul Umdatul Ahkam, Ta'alif Abdullahi bin Abdurrahman.
To jama'a, kun gani ko? Ƙungiyar Izala reshen Jos da suka ƙure a daka, suka ƙure a daka don su kawo malamin da za a yi munazara da shi. Da suka ƙure a daka sai suka ɗauko wanda ko sunan littafi bai iya faɗa ba. Wai littafin da zai karanta ya yi munazarar wai shine Taisirul Allama. Wai sunan littafi ya kasa faɗa daidai, ya kasa jan bakin daidai. Dan Allah jama'a, ta ya zai fahimci littafin daidai? Ta ya kuma zai karanta abin da littafin ya ƙunsa daidai, wanda tun daga bangon littafin bai iya karanta shi daidai ba? Kuma wai ƙungiyar fa ta gama ta ƙarƙarewa kenan fa za ta yi munazara fa. An gama ta ƙarƙarewa za a yi munazara fa, aka ɗauko wannan wanda bai iya jan baki ba.
Ya salam.
Yanzu dan Allah waɗannan mutane ba za su ji tsoron Allah su karɓi nasihar da ake musu cewa ba a da'awar sunna bisa ga jahilci ba? Ba a da'awar sunna bisa ga jahilci. Duk wanda ya ce zai karantar da mutane sunna, wajibi ne ya nemi ilimi, wajibi ne ka fita neman ilimi, wajibi ne ka je kai gwagwarmaya ka samu karatu. Amma haka kawai baƙaƙen jahilai a kafa su a matsayin malamai, suna kafirta musulmi, suna ɓarna cikin addini, kuma in aka yi muku magana ba wanda ya sai ga muku gaskiya. In aka yi muku magana za ku ci mutuncin mutane, za ku zage su, za ku kafirta duk wanda ya gaya muku gaskiya. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. A ce kun ƙure a daka za a yi munazara, kun gama ƙure a daka za a yi munazara, ku ɗauko wanda bai iya jan baki ba.
Wannan fa ba fa kuskure bane fa, irin kuskuren nan da ake cewa subutar baki ba.
Baki ba, tunda littafin yana hannun shi.
Ba fa Ba fa subutar baki bane, saboda wannan karo na biyu fa kenan.
Kuma littafin ma yana hannun shi.
Wannan ba shine karo na farko ba, wannan karo na biyu kenan bai iya yake karanta littafin a haka. Sunan littafin kenan a wajensa Taisirul Allama. Taisirul Allama sunan littafin kenan. Wallahi ba wai kuskure ne na subutar baki ba, ya jima yana karanta littafin a haka. Wancan karar raddin da muka yi masa haka ya karanta sunan littafin, yana zaune akan wata kujera da tebur a gabansa, ya tara littattafai, ya ɗauko littafin ya ce Taisirul Allama. To ban mai da hankali na akan abin ba, na ɗauka kuskuren subutar baki ne saboda abin nan miyar kuka. Ina fata muna fahimta, bai saba da larabcin ba. Na ɗauka haka ne. Kaga wannan karan ma ya sake maimaitawa Taisirul abin nan Allama. To jarumin nasu na biyu kuma, malam bari abin da an ji kunya, an ji kunya.
Malam, A karanta ma jama'a.
Sunan littafin shine Taisirul Allam Sharhu Umdatul Ahkam. Ilimi tare suka yi ɗalibtaka na Abdallah Bassam. To gwarzon nasu na biyu kuma, malam ka san waye gwarzon nasu na biyu? Gwarzon nasu na biyu shi kuma ina wannan ɗan TikTok ɗin nan? Akwai wani ɗan TikTok, Alƙali Zari.
Okay, na.
Yawwa. Yau jama'a, nake cewa wai gwarzon nasu na biyun, gwarzon su na biyu shine wannan ɗan TikTok ɗin nan wanda dukkanin ɓarna da lalata da 'yan mata suke yi da iskanci da ake yi a TikTok da sautin wannan wane ne abin nan, Zaria, Alkali Zaria. Duk 'yan iskan 'yan matan da ake da su a TikTok da sautinsa suke hawa su yi wasa da dariya. Kai, wannan mutumin da zai daina ma magana fa, da ina ji fa da an gama da TikTok fa, da an warware matsalar TikTok. Dan duk wata 'yar iska da take wasa abin nan a TikTok, to sai ta nemo muryar wannan mutumin.
Ya zama ɗan comedy.
Wai shine wai gwarzon nasu. Wai da wancan wanda bai iya jan baki ba da wannan na mamaja din wanda bai da magana sai abin da ya shafi mata. In ka ga yayi magana ta mata ce. Don haka a TikTok ma ba abin da mata suke sai dai su gutsuro maganarsa sai su saka, shikenan sai su yi dariya su yi murmushi.
Ba aya ba.
Idan yar iska ta yi ado a TikTok, ta sa hoda, ta sa jambaki, ta yi wane ne, to sai ba za ta iya fitowa a TikTok ba sai ta nemo maganar wannan mutumin. Za ta nemo maganarsa ta sa. Wai da wannan na mamaja din na Zaria din, na Alkali Zaria, wai da wannan wanda bai iya jan baki ba, wai su ne wai dakarin ita ƙungiyar Izala reshen Jos ɗin. Wai waɗannan ne dakarinta. Wai waɗannan ne dakarinta, in ta juya wai waɗannan za ta kawo, wai da su za ta tattauna. Bari ku ji abin da shi na mamajan yake cewa. Wai abin amma abin tausayi fa, abin tausayi, abin takaici. Wai Izala Jos, wai waɗannan mutanen guda biyu wai su ne wai sadaukan, su ne jaruman nasu. Bari ka ji. Ga na Zariyan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yanzu kai dama ka iya wani abu wanda ba TikTok ba? Kai da aka san ka a TikTok, ka ce ka ci gaba da bawa 'yan mata dariya, ka je ka ci gaba da abin nan da comedy da kake yi wa 'yan mata da karuwai da 'yan iska. Ka je ka ci gaba da comedy ka mana na TikTok. Yanzu ƙungiyar Izala Reshen Jos, in kuka ji wuya, yanzu wannan na mamajan za ku nemo? Yanzu wannan na mamajo, wannan ɗan comedy na TikTok shine gwarzon naku? Yanzu wannan shine gwarzon da za ku kawo ana zancen munazara? Yanzu dan Allah an taɓa yin ma abin tausayi a Najeriya irin wannan? Wai a ce an matsa muku lamba za a yi munazara da ku, ku nemo wanda bai iya jan baki ba, bai iya karanta sunan littafi ba, da kuma wanda aka san shi bai da aiki sai comedy, ɗan comedy, wai ɗan wasan Hausa a TikTok, ɗan wasan Hausa, ɗan wasan barkwanci da dariya. Wai wannan wai ɗan wasan barkwancin wai shi za a ɗauko, wai shi ne wai yanzu ya zo wai gwarzo ne, wai za a yi munazara da shi. To akan me za a yi munazara da wannan? Da Allah, akan me za a yi munazara da wannan? Bari ku ji.
الحمد لله وكفى.
والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar ita ce rana ta 11 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 miladi rayuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha.
To ga wani nan ni ma ya kafurta ni fa. Dawa da kai musu raddi kafurta ka za su yi. To jahilai ne. Jahilai ne da kai musu raddi bayan da za su yi da kai sai su kafurta ka. Ka gani ma wani ya kafurta ni. Kaga wani ya kafurta ni ina ɗakin Allah. Haba haba jama'a, haba ƙungiyar Izala. Yanzu ku shikenan da an muku raddi ba yanda kuka iya da mutum, ko ku kawo ɗan wasan kwaikwayon nan ɗan TikTok, ko ku nemo wanda bai iya jan baki ba sunan littafi ya gagara karantawa, ko ku kafirta mutum. Bari mu ji wannan
23. Gama wannan hall mai tarin albarka na multipurpose da ke nan cikin garin Bauchi don gabatar da muƙabala tsakanin Dr.
Yanzu dan Allah ƙungiyar Izala wannan bai ishe ku abun kunya ba? Yanzu wannan ɗan TikTok ɗin, ɗan comedy ɗin wasan Hausa a TikTok, ɗan comedy a TikTok shi za ku ɗauko a matsayin gwarazan da za a yi munazara da su? Yanzu idan kuka ƙure a daka ana zancen munazara, dama waɗannan rubabbun za ku nemo? Yanzu wannan rubabben mutumin, wannan rubabbe ɗan TikTok, ɗan wasan Hausa, wanda Allah ya ƙasƙantar, Allah ya wulaƙanta, karuwai ne kawai suke sa sautukansa a social media da 'yan iska. Irin wannan mutane da Allah ya gama wulaƙanta su a cikin al'umma, Allah ya ƙasƙantar da su, wai su ne wai gwarazan naku lokacin da ake zancen za a yi gwagwarmaya? Wai wannan wulaƙantaccen mutumin za ku ɗauko wai shine wai za a yi munazara? Haba da Allah, haba da Allah. Ai da Dr. Idris ya amsa muku wannan munazara, ai Dr. Idris ya faɗi. In dai Dr. Idris ya amsa munazara da waɗannan mutanen, lalatattun mutanen nan, ai sun gama zubar masa da mutunci. Ai sun gama zubar masa da mutunci. Ana zancen munazara a nemo malamai ko ɗaliban ilimi, ku nemo waɗannan mutane. Ku je ku nemo mutane waɗannan mutane, ku ɗauko wannan na mamajo mai wasan barkwanci da wasan Hausa a social media. Wannan ɗan wasan kwaikwayo a social media ɗin nan, wanda duk wata 'yar iskar yarinya a TikTok in za ta fara iskanci a TikTok sai ta nemi taimakon sautin wannan mutumin da sautukansa. Shi ne fa aikinsa fa kenan. In ya zauna fa abin da yake yi kenan. Wai wannan na mamajo da wancan wanda bai iya jan baki ba, wai su ne wai dakarun ita ƙungiyar Izala Reshen Jos.
Ya subhanallah.
Wai in ta ji matsi wai waɗannan za ta nemo. Kai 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 kai, wannan gaskiya an ji kunya Izala Reshen Jos. Gaskiya kun ji kunya, wannan abun kunya, wannan abun kunya da me ya kama? Wai wannan wayan za ka ɗauko shi daga TikTok ɗin, aka karɓo shi daga wajen 'yan matan, wai zai zo wai ai munazara da shi. Yanzu ku da kuna da hankali, kuna da kunya, Dr. Idris Abdulaziz za a tinkara da waɗannan, waɗanda da wancan na mamaje da wanda bai iya karanta sunan littafi ba, su ne za a zo da su. Bari ku ji abin da yake cewa.
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ke nan Bauchi, da kuma ɗan uwa shugaban majalisar malamai na jihar Legas, Sheikh Talha Abubakar Abdullahi Kantana. A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, tare da babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama.
Wani bawan Allah ya ce karuwan fa har faɗa suke akan shi wannan malamin. Wai wannan wai shine wai gwarzan ita ƙungiyar Izala Reshen Jos. Wai ɗan comedy, ɗan comedy, ɗan TikTok, wanda ba a san sautinsa yana wa kowa daɗi ba cikin al'umma idan ba waɗannan 'yan iskan 'yan mata na TikTok ba. Duk al'umma fa ba wanda yake burgewa fa idan ba su waɗannan karuwan ba. Wai kaga wai amma wai Wai shine wai zakaran da aka ɗauko za wai ƙungiyar ta ɗauko za ta yi munazara da shi. Kai, wannan ƙungiya Allah ya wulaƙanta ku. Wallahi in ba ku gane Allah ya wulaƙanta ku ya kaskantar da ku ba, to ni ban san abin da Allah zai muku ku gane Allah ya wulaƙanta ku ba. Ban san abin da Allah zai muku ku gane cewa Allah ya wulaƙanta ku ba sama da wannan abin da ya faru. A ce waɗannan lalatattun mutane su ne za ku ɗauko su yi muku jagoranci. Wannan ɗan TikTok, ɗan comedy ɗin 'yan mata na TikTok, duk 'yan iskan 'yan mata da sautinsa suke iskanci da suke a TikTok, wai yau wai shine wai ya murmuje, wai ya zo wai za a yi munazara da shi. Haba haba, ko munazarar 'yan daudin aka ɗauko wannan, ai an ci mutuncin 'yan daudu. Jama'a, ko 'yan daudu aka tara aka ce za a yi munazara aka ɗauko musu wannan, ai sa ce ai sun yi gaba, suna gaba da shi ai. Wannan lalataccen mutum gurɓatacce, wannan lalataccen mutum wai shine aka ɗauko wai yana mutsuke idanu, wai zai yi munazara?
Kuma malam
Wai zai yi munazara wai da Dr. Idris.
Kuma malam, gani suke yi wai za su yi nasara, saboda ka san an daɗe ana musu raddi. Kaga Dr. Jalo Jalingo ya daɗe yana musu raddi akan waɗannan abubuwan, amma su gani suke kamar Dr. Idris Abdulaziz in suka huda za su ga jini a jikin shi. Shi ne dalilin da yasa suka yi ca akan kadiyar, suka tattaro suka taho.
Bari mu karasa jin na mamajan.
Jagoran mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, su Alaramma Malam Yahuza Muhammad Bauchi da sauran cabinet na
Wannan
Wallahi ƙungiyar Izala Reshen Jos, wallahi wannan mutumin da ya bayyana aka gane wai memba ne a ƙungiyar ku, wallahi wannan ya ishe ku wulakanci. Wannan ɗan iskan mutum wulakantacce, ɗan comedy, ɗan wasan Hausa, ɗan barkwancin 'yan iskan 'yan mata na TikTok, aka gane wai memba ne a ƙungiyar ku, har kuna gabatar da shi a lokacin da kuka ji matsi, wai shine ma wai abin nan zakaran naku, ko yana cikin gwarazanku da za ku gabatar. Na rantse da Allah wannan kaɗai ya ishe ku abun kunya. Yanzu wannan a ce ma memba ne na ƙungiyar ku, wannan ba wulakanci ba ne? Ba ku wulaƙanta ba? Wannan ɗan barkwanci, wannan mutum wulakantacce, lalatacce, a ce wai memba ne a ƙungiyar taku, dan Allah ba ku rusa ƙungiyar ba? Da Allah malam, ba su rusa ƙungiyar tasu ba? Ai a gane ma cewa wannan alkali Waziri din memba ne a ƙungiyar taku, ai kun rusa ƙungiyar.
Malam, aini sai nake ganin kamar ko sun yi amfani da shahararsa ne a wannan TikTok din. Kila ina ganin shine dalilin da yasa suka gayyato shi wannan shaharar da ya
Ai kun rusa ƙungiyar taku, ai kun rusa ƙungiyar taku. Inda aka gane cewa wannan mutumin dan ƙungiyar taku ne, memba ne, wai bayan memba ne ma har yana cikin waɗanda ma za a gabatar in kuka juya. Wai in kuka juya, wai wannan za ku karkaɗo daga TikTok, wai wannan za a ɗauko daga TikTok a karɓo shi daga wajen 'yan matan a kawo shi wai ai munazara. Kai, wannan wulakantuwa ta kai wulakantuwa.
Nasu har rassa duka, Allah ka haɗa mu gidan aljanna, Allah ka yafe mana kurakuranmu. To ƴan uwa, abinda zan faɗi babu yawa. An sanya wannan muƙabala za a yi ta ƙarfe 10, gashi yanzu har wajen 1 saura.
To ka gani? To dama ɗauko ɗan iska, dama ba dole ya zo ya ƙarya ba. Ku da wane kuka sanya munazarar cewa za a yi ƙarfe 10?
Na
Kai da wane ne? Ina sautin shi Dr. Idris Abdulaziz ko rubutunsa wanda ya amsa muku ya ce zai zo ƙarfe 10?
ce ya amsa.
Wane ne wakilinku wanda ya kira shi ko ya je ya same shi? A ina aka zauna aka shirya munazarar? Kaga duk comedy ɗin da ka saba a TikTok, comedy da ka saba kana wa 'yan iskan 'yan matan nan na TikTok, shi ka zo kana yi a nan. Nan kuma addini ake yi.
Malam, har kare da ma suka yi masa.
Nan addini ake, nan ba iskanci ba ne ba, nan ba wajen 'yan mata ba ne, 'yan iskan 'yan mata na TikTok. Nan ana zancen addini ne. Kaga nan ma zaka kawo mutane comedy. Kana ƙoƙarin kawo mutane comedy a inda ba wurin comedy ba ne nan. Nan ba wurin iskanci da ƙarya ba ne da comedy da wasan Hausa da bawa mutane dariya. Nan ana maganar menene gaskiyar lamari, ya aka tsara. Wannan maganar da ka faɗa haka aka yi? A ina ne aka yi da Dr. Idris cewa za a zauna za a yi wannan munazara ɗin?
Allah bai kawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. To tun da dama an sanya wannan rana, qala maw'idukum yawmuz zinati wa ayyuhu sharrun nasu duha. To mu sai Allah ya sanya ranar haduwar yawmus sabti.
Wa ayyuhsharan nasu. Me yace?
Insha Allah.
Nasu yace ko?
Sharrun nasu duha, har yanzu dai muna nan cikin lokacin walhan ne. To amma Allah bai kawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, don Allah, don girman Allah, duk inda dokta ya sa muƙabalan nan, don girman Allah a yi haƙuri a bamu dama mu ci.
Kai, ba fa TikTok bane fa munazaran nan. Ba fa TikTok bane, Alƙali Waziri. Munazara fa ba fa 'yan mata bane, ba kuma TikTok bane, ba kuma iskanci bane da wasan Hausa. Da comedy ne da wasan Hausa, ya kamata ka ce da Allah kana magiya duk inda za a yi munazaran nan a yi da kai. Ana zancen abin nan ne fa, magana ce ake yi ta fa gaskiya fa, ba fa wasan Hausa bane. Wai wannan wai shine jarumin nasu. To jama'a, wannan bai ishe su abun kunya ba? Wannan bai isa abun kunya ba? A ce kun ji matsi, kun shiga halin hauya la'i, a ce wai wanda kuka je kuka ɗauko kuka ƙure a daka a cikin malaman naku bai iya jan baki ba, bai iya faɗin sunan littafin ma da zai karanta ba. Na biyun shi kuma wai na mamajo, na mamajo, wulaƙantattan mutum lalatacce wanda ba a san shi ba sai a bakin karuwai da 'yan iskan 'yan mata na TikTok. Wai wannan wai shine wai gwarzo, wai shi da kuka juya wai wannan kuka nemo. Shine na ce muku ai a gane cewa wannan memba ne ma na ƙungiyar tako, ai kun rusa ƙungiyar. A gane cewa wannan ɗan na mamaja ɗin, a gane cewa ɗan memba ne a ƙungiyar tako, ai kun rusa ta, ai kun rusa ta. Ai abun kunya ya gama ƙarewa, ai abun kunya ya gama ƙarewa. To me ya rage kuma? Me ya rage? Me ya rage na abun kunya? Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu. Malam, wannan shine a taƙaice. Babu wani abun tsokaci a nan.
Sosai.
Ba wani abun tsokaci, kun riga kun rusa kanku, kun gama zubewa. Na rantse da Allah, ba abin da ya rage, ba kuma abin da za a ƙara. Abun kunya dai na duniya kun gama yin sa. Haba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.